Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine video namu na 26 a cikin wannan series da muke mai suna Koyi CSS. Kamar yadda na faɗa, insha Allah zai yi bayani akan CSS tun daga farko har zuwa gwargwado abin da ya kamata a ce mutum ya sani a ciki. Idan ba za ku manta ba, video namu na baya mun yi bayani akan width, muka yi bayanin kan a za ka rage a faɗi na tag da kake da shi a cikin HTML using a CSS. Yau insha Allah za mu bayani akan height. Height shine kishiyar width, saboda muna da faɗi sannan muna da me? Tsayi. So yau abin da za mu yi kenan, insha Allah za mu yi bayani kan tsayi na tag naka a cikin HTML. So kamar yadda muka yi wancan width namu, muka rubuta H1, muka rubuta Math Technologies. After that sai muka zo muka yi creating background color. So let me just do it now again. So I'll just say background dash color, then I will just put, let's use red today, red. So I'll just put red. So let me just refresh. So muna da wannan. So mun sai da zamu rage width, kowa ya sai da zai rage width. Idan muka sa width, for example, width, let me just put 50% width. So now zai rage muna faɗin abun kamar da kuke gani. So now what we are going to talk about, we are going to talk about height. Height shi ma kamar width ne. Za ka yi amfani da pixels, sannan za ka yi amfani da percentage. So in order for you to put it, just write height, then you put colon. So now if I want to increase the height, that is tsayi na wannan a tag ɗin da muke da shi, field nashi, tsayi na field nashi, saboda width shine field ne na faɗinsa, so tsayi nashi muke so mu ƙara. So let me just increase the width to, let me just say 300 pixel. So now idan na yi refreshing, kun ga cewa red inda muka sa matsayin background color na wannan tag in h1, kun ga yanzu ya ƙaru. So now yanzu muna da wannan a haka ya zama ya yi faɗi a haka. We don't need to put anything, we don't need to put h1. Muna iya creating h1 kawai mu ruhi. For example, I can just remove this. There is nothing. So now that we don't have a Math Technologies, so we can create our thing like this. You see, there is nothing, but since we have the tag that has that particular name, so the tag will take that with the muka sa. I can create p, just p like that. So I can just come and say under here, I'll just select the p. So I'll just say, I'll just copy this background. Let me just copy these styles and paste it here. So the color, I will change it to red like this. So now idan na yi refresh, za mu samu blue da red a wurin. So let me refresh, ku gani. Kun gani muna da wannan. Okay, sorry, did I change it? Okay, I didn't change the color. So let me just put blue and save it here. So now za ku ga muna da blue da red a wurin. So wannan shine kamar yadda kuke gani, mun rage width, that is faɗi, sannan kuma mun ƙara height na abu ne. So let me increase one of them. Let me increase the width of this. Let me put it at 70%, blue one, and sai muga blue ɗin zai fi tsawo yanzu. Kun gani ko? So wannan shine yadda ake rage width a cikin height a cikin HTML using CSS, da kuma yadda ake rage width a cikin HTML shi ma using CSS. You watch this video da kuma immediate video da na yi wanda yake bi ma wannan. So idan ka haɗa, za ka fahimci yadda za ka yi styling a waɗannan abin da muka yi duka. Duka yana da alaƙa da field in tag naka, shine abin da yake da alaƙa da shi, field na tag naka. So height nashi da width nashi duka kana iya rage su, ka ƙara su ko ka rage su. So wannan shine abin da za mu cikin wannan video. Da fatar Allah ka samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.